Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya je babu rahaba, fa shariba qa'iman, sai sha abin sha ko ruwa a tsaye. Wa qala, sai ce inni ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fa'ala kamar ra'aytumuni fa'altu, ya aikata irin yadda kuka ga na aikata ɗin nan, ma'ana ya sha ruwa a mene? A tsaye. Rawahul Bukhari. Wa ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kunna na'kulu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu namshi wa nashrabu wa nahnu qiyam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Ibn Umar ya ce kunna na'kulu ala ahdi rasulillah, mun kasance a zamanin Allah muna ci, wa nahnu namshi, alhalin muna tafiya, wa nashrabu, muna sha, wa nahnu qiyamu, muna tsaye. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hayo Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce shi ma wannan. Malin sake cewa an Amr bin Sa'a Shu'aib an abi an jaddi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'idan wa qa'iman wa qa'ida. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Dai Amr dan Shu'aib daga babansa kakansa yake cewa ra'aitu Rasulullah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yashrabu qa'iman wa qa'ida, na gan shi lokacin yana sha a tsaye wa lokacin yana sha a zaune, ba wai a lokaci ɗaya ne ya sha a tsaye a zaune ba. Ra'aitu Rasulullah yashrabu qa'idan qa'iman wa ra'aitu aidan yashrabu qa'idan, shine ma'anar karatun. Hadisi ne kuma gashi nan ingantacce. Wa an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu naha an yashraba ar-rajulu qa'iman. Qala Qatada fa qulna li Anas fal akalu? Qala dhalika asharru aw akhbathu. Rawahu Muslim. Anas Allah ƙara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa naha an yashraba ar-rajulu qa'iman, manzon Allah ya hana mutum ya sha abin sha a tsaye. Qala Qatada, sai Qatada ya ce fa qulna li Anas, sai muka ce sai na Anas dan Malik Allah ƙara masa yarda, fal akalu, to hukuncin ci fa shi ma haka ne, ba za a ci a tsaye ba? Qala, sai ce zalika ashar wa akhbathu, wannan ma shi fa zama shari, wannan shi fa zama mara kyau. Kun fahimta? Kenan ba za a ci a tsaye ba. Yanzu can hadisin manzon Allah ne ha an yi sharba qa'iman, amma nan istinbadin sayyidina Anas ne dan Malik Allah ƙara masa cewa ai hakan shine ma yafi sharri. To yanzu nan ƙarar annabi ya hana da lafazinsa, wancan kuma duk ayyuka ne na manzon Allah da ko mene da na sahabbansa ko. To ba mu ƙara karatun. Sai malai ce wa fi riwayatin in rawahu Muslim, wa fi riwayatin lahu, aw riwayatin ma Muslim, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam zajara an shirbi qa'iman. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsawa akan mutum ya sha abin sha a tsaye. Zajara, ya tsawatar. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'ima, kada ɗayan ku ya kuskura ya sha abin shan sa yana tsaye. Faman nasiya falyastaqi, idan har mutum ya manta ya sha a tsaye to amma yau da ruwan in zai yi masa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To yanzu wannan hadisai kun gansu ga sana, wa'ancan suna fa'idantar da halassin sha a tsaye, wa'annan kuma guda uku na ƙarshe suna fa'idantar da mene? Haramcin sha a tsaye dai. Wancan suna nuna halassin sha a tsaye, wannan suna nuna mene? Haramcin sha a tsaye. Domin ku duba uslubin aka ce na ha min alfazin allati yusafadu min hatta harimi fi usul fiqi, in ya zo uslubi ya zo kalmar naha, ina fatan fahimta, ana samun fa'ida daga haram. A cikin akamu shar'iyya akwai alharamu ko?
To da me muke gane kaza haramu ne a ce kaza haram? Daga ciki ne a samu lafazin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi ya zo naha. Sannan kuma wannan ya ƙara da wata cewa la yashrabanna, ga lamun nahayi, ko ita kaɗai ta isa ta nuna haramcin sha ɗin. To kuma sai aka sa da taukidi na mene? Nuna taukid la yashrabanna. Kai ka san abin da ake la yashrabanna, ƙarfafa hannun kenan ake. To kuma annabi ya ƙara ta magana, in ma ka kuskure ka manta ka sha, to kai aman ruwan nan. In koko ka sha ko kunu ko fara, ka fito da ita. To za da wannan karatun kenan. Shi dai Imamu Nawawi kula ya haɗa karatun shi a wajen shi cewa to ya halasta. To amma gaskiyar magana, in an kalli ƙa'idojin karatu wa'annan, in ka kalli wa'annan hanin da wannan fi'il ɗin, to dole a gabatar da mene? Ina fatan fahimta. Dole za a gabatar da mene? Hani ɗin. Domin sun ce al-mahdhur muqaddamun alal mubihi, al-mahdhur muqaddamun alal mubih. Ko wanda ya zo yana haramtawa, to ana gabatar da shi akan wanda yake halastarwa. Sannan kuma akwai ƙa'ida ita ma take cewa alƙaulu muqaddamun alal fi'li, magana tana gabatuwa ne akan aiki. Za ka zance mafi nagarta jama'a, da yadda hali ya kasance maka, in za ka sha abin sha ka samu ka zauna. Ina fatan fahimci wannan abin. To wa'ancan kuma fa, to sai zama to mai yiwuwa annabi ya suka mana malamai suka ba da uzurori saboda cunkoson aikin hajji wajen shan ruwa Zamzam ɗin, ko kai in ka je wani lokacin in ba da aka sami expansion ɗin nan ba za ga abin nan, ko kuma a ce ya yi ne don ya nuna masu shan ruwan Zamzam ɗin ko wasu abu makamantan haka ɗin. Ina fatan fahimta. Ko kuma ya zama nasku zai iya faruwa a cikin wa'ancan ɗin, da dai dalilin ihtimalat waɗanda malamai suke ba wa'ancan da cewa manzon Allah ya ko kuma sahabbai sun yi ɗin. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Amma wannan lafazi na hani, to labudda za a gabatar da shi akan wa'ancan da ke nuna halarci ɗin. Allah sa kun fahimta.